Duk inda ɗan luwaɗi ya laɓe, Allah ka tona mishi asiri. Ya Allah, ka cire 'yan luwaɗi sama, kowa ya ga tsiraicin su, ka sauka ka kaɗo su ga ƙasa. In sun ka faɗi kuma su yi karaya 12 da ba su koma tashi tsaye. Duk wanda ka ƙoƙarin taimaka ma ɗan luwaɗi ta kowace hanya, Allah ka karya shi kafin ya taimaka ma ɗan luwaɗin. Kun ji? Don haka ku shaida, Allah ka zama shaida, kuma bayan Allah ku shaida ba mu tare da 'yan luwaɗi. Ba mu goyon bayan 'yan luwaɗi. Ba mu son 'yan luwaɗi. Ba mu na'am da abin da 'yan luwaɗi ka yi. Kuma mun shirya faɗa da 'yan luwaɗi, faɗa na tsakani da Allah. In su da wasa suka yi, mu wallahi da gaske muka yi. Kaji, don haka inda gaske kuka yi, to ga Bello nan ku yi niyya ku kashe shi. Yankan ƙamna kan wallahi sai na yi muku ita inda ina da rai bi iznillahi. Kun ji. Mun gaji da su. Allah ka tsine musu albarka, Allah ka karya su. Allah ka karya 'yan luwaɗi. Jigon 'yan luwaɗi, Allah ka karya shi. Wanda ya ɗaure ma 'yan luwaɗi gindi Sokoto, Allah ka hi mu sanin ko wane ne, Allah ka karya shi. Yara ne da masu goyon baya ne duk Allah ka karya su. Allah ka tsalkake wannan birni na Mujaddidi. Allah ka gwada mana an waye gari Sokoto babu mai taɓa takashin kowa in ba tashi ba. In ya zo ɗahara. To, mu tafi. O, ya isa? To. To, kun gani, to, madalla. To, yanzu dai kun ga na yi 'yan malaria shekaran, kun ga na warke ko? To, ku hito. Amma kun san wanda ka towa hirar Bello Yabo wanda bai gudun mutuwa. In kana gudun jini ya baltsama kakka taho. Kun ji. Amma ni na san insha Allah ta'ala mutuwa ta ba ga hannun 'yan luwaɗi ba. Sai dai in mutu, sai dai wani ya kashe da, amma ba 'yan luwaɗi ba. Insha Allah ta'ala ba zan mutu ga hannun 'yan luwaɗi ba. 'Yan daudu kan a ce 'yan daudu sun kashe Bello Yabo. Allah ya tsaran. Kaji. Don haka kun jiya 'yan luwaɗi masu takara, Bello Yabo na nan. Ku dangana, ku koma ku zanna. Tun ba yau ba nika cewa ba a siyasa ta fati, siyasa 'yan takara aka yi ko? Duk fatin da an Najeriya, duk fatuttukan Najeriya ba fatin Allah ba na manzon Allah. Babu fati na musulunci. Duk wanda ya ce muku fati kaza na musulunci, ƙarya yake, munafikin Allah na. In ko mallami na, ku te ku faɗa mai Bello Yabo ya ce ƙarya yake, ya taho gani. Babu fatin Allah, babu na manzon Allah. Duk ɗan jimma na da ɗan jimmai, fatuttukan Najeriya. Duk kowane wake da shinkafa ne, akwai musulmi ciki, akwai waɗanda ba musulmi ba. Babu fatin musulunci ciki, inda akwai fatin musulunci da mun shiga. An ce yaƙi na musulunci za a yi, amma wane ne sarkin yaƙin? Arne. To ina kun ka taɓa ganin arne ya jagoranci yaƙi na musulunci? Don haka shegantaka ce. Kai, mu siyasar 'yan takara muka yi ta ba ta fati, babu ruwanmu da fati mu. Babu ruwanmu da fati, ɗan takara muka dibawa da wancan fati da wancan fati, watsai da na ƙwarai mai 'yan dama-dama. Sai mu jefa mai ƙuri'a, mu haka za mu siyasar mu. Kowane fati ɗan luwaɗi yake ya ɗauki kai ne ɗaya ya faɗi. Duk fatin da ɗan luwaɗi ya shiga ya ɗauka ɗaya bai iya faɗi zaɓe. Kai ya ko kashe kuɗi na wurin kamfen bai ci bi iznillahi. Kun ji. Ko Bello Yabo ya mutu, ɗan luwaɗi bai cin zaɓe Sakkwato. Sakkwato an riga an tsaftace ta insha Allah, an kama hanya. Yau ga 'yan luwaɗi na har gidajen su kyamata su ake yi. To, kun da ya gani 'yar karuwa guda ta an kasa, amma kun gaya mucin da an kai. Mutum nawa sun karsa akan wannan 'yar karuwa? To wayan sun kace za su canji. Musulunci za a yi, kaka ɗauko karuwa. Wanda bai da tsalki. Mai warin kashi. Wanda a ɗauki da AIDS, anytime yana iya mutuwa. Don haka babu ruwanmu da karuwa jama'a. Kuna zaɓen karuwa? Kar ku zaɓi karuwa, ba mu zaɓen karuwa. Sannan mu ba yara muke ba, ba jahilai muke ba, ba a cin mu da burga. A ce musulunci na da lalle mu nan Sakkwato musulunci da kahirci na zai faɗa. Da masu tsafta da ƙazammu. Wanda ya san yana luwaɗi to ga 'yan uwa ne can.
Duk wanda ya san yana da tsafta to yayo inda masu tsafta. Iyakarta anna Allah ya raba faɗa.